Ƙara mana imani. Jama'a, mu riƙe musulunci da kyau, mu riƙe imani da kyau, mu tawakkali ga Allah, Allah baya barin nasa. Idan muka ji da wane da wane suna uwa kuturwa kaka maiya, jituwa ko rashin jituwa, to kar mu katsalan da mu faɗa, sai mun yi bincike. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, Allah ka samu na daga masu imani. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ana tashi alƙiyama, Allah ka daga darajojin mu. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Gaskiya fi sabilillahi, ni kaina a madadin almajirai da talakawa ‘'yan uwana a Najeriya da sauran ƙasashe, ya ku masu mulki, ya ku ‘yan siyasa, wallahi hankalinmu na tashi da halin da sashin ku suke ciki. A ce da wa da ƙani zage-zage, a ce da wanda ya wuce da wanda yake kai zage-zage, a ce da almajiri da malami zage-zage, akwai a ce da sarki da bafada zage-zage, a ce da mutanen gidan sarauta da talakawa zage-zage. Haka da muka saba? To gaskiya mu dai ba ma jin daɗi. Ba mu san abin da ya haɗa ku ba, hakikatan ba mu sani ba. Kuma Allah bai yarda mu mi katsalandan mu ce wane ne da gaskiya, wane ne ba gaskiya ba. Dan Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Dan wani fasiki ya zo muku da karkataccen labari. Waye fasiki? Duk wanda ya ba da labari in ba annabi ba ne, to billahi lazi ya hautsi ne. In kaga ya koma ya dire da darajarsa, to sai an yi bincike an gane yana da gaskiyar labarin, to a nan ya tsira. Amma in ana bincika haka ta ashe ƙarya yake, ba haka ba ne, to ya zama fasiki. To wannan tsarin banda annabawa a ciki, dan so suna da asiriku wal amanatu wat tabligu wal fatana. Wanda ba dama a samu fasiki a annabawa, dan shi ba zai ba da labarin da ba haka ba. Amma duk wanda ba annabi ba ne, in ya ba da labari, kafin ya dawo ya taka ƙasa, fata bayyanu, sai ta tabbata. Ku bincika. Ko tsofaffin gwamnoni da sababbin gwamnoni, mu da suke neman ƙuri'anmu, mu je mu bincika wai me ya haɗa su faɗa. Idan laifin babban ne, za mu gane. Idan na yaron ne, za mu gane. Ta amma akwai abin da za mu haɗa su da Allah, shine dan girman Allah ku yi haƙuri da junanku. Dan girman Allah ku riƙa yafiya. Dan girman Allah ku sa ƙasar da Allah ya ba ku mulkin, ku sa ta a gaba, kar ku sa aljihunku a gaba. Wani shugaban ƙasa mai bakwala ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, kasan tura sashin su ba su da kunya. Sai suka zo, ‘yan Najeriya suna corruption. Yana ji ya karya bakwala ya ce, "Ah, corruption na me?" Suka ce suna sace kuɗin Najeriya suna kaiwa Turai. Ya ce, "A to, don suka sato, waye ma'aji?" Suka yi shiru. Ya ce, "Ba ku kuke ajiyewa ba?" Ya ce, "Ai ku kun fi su kasancewa corrupted. Ko da kuke ajiyar kuɗin sata, da kuna cewa kowa da waya mutanen ƙasar ku da kuɗinsu, kana jin za su koma gobe?" Ba mugu irin mugun bature. Mai kirkin ciki kuma ga suna suna ta musulunta. Allah ya ƙara musu albarka masu kirkin. Saboda haka da ya ce su sun fi ɓarna ɗin, tunda su ne suke ajiyewa 'yan Najeriya kuɗi. Sarki ɗan Najeriya Ga wani akan abu akan matar sarki da ido da ta gani. Fi sabilillahi, ƙasa mai albarka irin Najeriya, wanda ta fi Faransa dukiya da albarkatun ƙasa, ta fi Ingila dukiya da albarkatun ƙasa, ta fi Amerika dukiya da albarkatun ƙasa. Wataƙila ka ce, to ya zan yi in gane? To shi kenan, ka je ka ga da wane da wane wa yake zuwa ƙasar wani yana sata. Kasan duk inda ɗan Najeriya ya ƙware da sata, ko mutanen can ne masu wanda suka fara ɓalla ƙasarsu a Najeriya, ko da su ne, kasan dai a sata je sun ɗau tuta ta banza ko? To kan su je su wa bature sata a garinsu, wahalar da suke sha ta kai ta kawo. Ko za su je su iya yi wa bature wala-wala? Shi ya koyar ai. Mai koyarwa da wanda aka koyawa, ai wanda ya koyar din ya fi. To yaya za ku tashi ƙasar da kuka fita arziki, ko kuke koransu sun zo sata, amma ku ba za ku iya zuwa ƙasar su ku yi sata su bar ku ba? Kuma duk ‘'ya'yansu maza da ‘'ya'yansu mata, duk da kuɗinmu na Najeriya, kan ka samu baturiya da bature ka ba su kuɗi su rushe Ingila da wahala. Ga su dai da talauci, ga rashin halin, amma suna ganin darajar ƙasarsu. To wai shi ɗan Najeriya me yasa tasa ƙasar baya iya ganin darajarta? Yawan mutanen can da suke ta tattare hanya a da ɗin can kwanakin baya, ba 'yan Najeriya ne wa'yansu ba? Wallahi wa'yansu kuma 'yan Chadi ne, wa'yansu 'yan Libya ne, baƙaƙe baƙaƙen cikin. Sai a ba su kuɗi a ce ku je ku rushe Afirka. Sai su karɓa kuma. Idan suka karɓa kuma suka je aka kashe su, shi bature dama an rage masa wanda dama baya son sa. Ko turawan Faransa ko na Ingila ko na Amerika suna son Chadi? Suna son Najeriya? Suna son Kamaru? Suna son Nijar? To bari muku wata tambaya. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Yau da gobe ƙaryata boka. Ta yanda aka yi wani mutsu mutsun ɓoye abu, ranar da asirin ya tonu sai an ji. Akwai shugaban ƙasa, watakila na Faransa ne, watakila wata ƙasar, ya tara majalisarsu ya ce shi zai faɗi gaskiya.